Bismillahir Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 28. Kar ki manta dai da malam kike magana, kuma ina son na faɗa miki babu mai iya miki irin aikin nan da zan miki duk garin nan. Ki ga aiki kamar yankan wuƙa. Aikin yi saƙe-saƙe shi ya ɗauke ki lokaci. Da kika ga babu mafita ne kika kira ni, kika ce kin amince. Ina bibiyar duk wanda nake wa aiki, ina ganin duk halin da suke ciki. Ya rufe zancen da rufe kwalbar turare mai tsananin ƙarfi, irin mai hawa kan nan ya tashi mai aljanu. Hajiya Fati ta miƙe tsaye daga kan gadonta, ta kalli malam da ke zaune a ƙasa, ta ce, "Malam, ina ganin kamata ya ka koma ɗakin baƙi da ke waje. Idan dare ya ƙare zan zo da kaina. Dama saboda gudun ɗana ko masu aikin gida su ganka ne, kuma yanzu na samu mafitar hakan, tunda har na yi wa ɗana ƙarya kai ɗin ɗan uwana ne." Hajiya, ai duk yadda kika ce haka za a yi. Rufin asirin naki ne ba nawa ba. Ya miƙe tsaye. Sai ki man jagora zuwa ɗakin baƙin, nema hankalina zai fi kwanciya da hakan. Ta koma ta zauna yayin da yake tsaye yana jiran ta wuce gaba ta nuna masa ɗakin. Sai da ta dafe kanta tana jin kamar ta fashe da kuka. Abin duniya dai ya ishe ta. Idan ta ce za ta bar cikin, to nuwa asirinta ne. Gashi har ya fara tasowa. Don lokacin da ta ɗauka bata mayar masa da amsarsa ba ta amince ko aka san haka. Huriya. Kallo ɗaya ta yi wa Abba ta san ba lafiya ba, domin fuskarsa a haɗe take kamar bai taɓa dariya ba. Abba, barka da dare. Abba ya duba, duban da ke ƙara bayyana ɓacin ransa. Ƙara ta kika kai ko Huriya? Ta nuna kanta. Ni? Hajiya Kaltuma ta yi karar ta ce, a'a ba ke ba, shi, tunda ke raina mutane. Huriya ta kalli Hajiya Kaltuma da sauri, domin kalamanta suna ƙara ruɗa ta ne. Zuwa kike gida-gida kina faɗin na ƙina saka ki a makaranta ko? Ta fiddo ido kamar za su faso gilashin da ke fuskarta su fito. Ni Abba, wallahi ban yi haka ba. Ya za a yi ne haka? To waye je ya faɗa? Da magarban nan Alhaji Garba ya same ni zancen wai yana neman izini, yana son ya nema miki makaranta. Na gaza ne Huriya? Tana jin Alhaji Garba ta san maƙocinsu ne kuma mahaifin ƙawarta Husna. A take idonta ya cika da ƙwalla. Wallahi Abba ban ce ka gaza ba. Ban faɗa mata cewar ka ce ba za ka saka ni a makaranta ba. Ni ban yi magana da babanta ba ko mamanta. Abba wallahi ban kai ƙararka gurin kowa ba. Abba ya zaburo mata kamar zai kai mata duka. Idan biki faɗa ba ta ina suka ji cewar ba kya zuwa makaranta? Har da zai same ni da zancen wai yana son ya saka ki a makaranta kuma baya buƙatar ko sisi na, umarni kawai yake so. Idan biki je kin faɗi wani abun ba, ta ina zai same ni da wannan maganar? Duka sauran yaran babu wanda ya yi wannan sai ke? Sai ke Huriya. Hajiya Kaltuma ta taɓe baki. Ai ita dai Huriya kamar tafiyar iyamu take jira. Duta bi ta lalace, abubuwa take marasa kan gado. Allah ya tsare mu, kar ki kwaso mana abin magana a nan gaba. Cikin kuka Huriya ta girgiza kai. Abba ka ce ka san halina, ba zan aikata maka irin wannan ba. Ni dai na san na hira da Husna kawai akan karatuna, kuma ban ce mata ka kasa saka ni a makaranta ba. Wallahi Abba ban faɗa ba. Kullum ana faɗa min abubuwan da kike yi Huriya. Yaran nan ma da na raba ki da shi biki ji ba. An faɗa min har kyauta yake kawo miki, kuma yana zuwa kina fita hira da shi. Yanzu kuma abin ya fara tsallakewa maƙota. To sai ki tashi ki tafi can gidan ƙawar taki ya haɗa ke da ita ya riƙe. Makaranta kuma ba zan saka ki ba. Ke da karatu har abada. Sai dai ki gani a gurin wasu. Sannan ban yarda kowa ya saka ki ba. Sai na gani idan da ƙarfi za ki yi karatun. Babu wanda zai saka ki a makaranta da yawun bakina. Idan ke za ki saka kanki kuma bismillah. Huriya ta tashi da sauri ta isa har gurin da Abban yake zaune, ta riƙe ƙafarsa tana kuka. Abba ba ni da gata a duniyan nan sai Allah sai kai. Na karɓi laifina don Allah ka yi haƙuri. Oh to, kin aikata kenan. Dama na san kin yi ai, domin babu wanda zai fitar da sirrin gidan nan sai ke. Kullum kina can gurin wannan Husnar, ana zagina da ‘ya'yana, ana faɗin cin amanar ki matan ubanki suke yi. Momi ma da take riƙe da ke bata tsira ba, balle kuma ni da kika mayar abokiyar gabaki. Banda rashin hankali da rashin tunani irin naki, ta ina zaki zauna kina zagin ubanki da ƙawarki, har mahaifinta ya tsaurin ido ya tunkari Alhaji da wannan maganar. Hajiya Kaltuma ta faɗa. Huriya ta girgiza kai da sauri, amma ta kasa magana. Kalamanta sai suka ƙara tunzura Abba, ransa ya ƙara ɓaci. Na dai faɗa miki, ki haɗa komai naki ki koma can gidansu ki zauna. Hajiya Kaltuma ta ɗaga masa hannu. A'a Alhaji, ba za a yi haka ba. Ai sai ka sa su ƙara zargin ka kuma, mu ma kuma a ce muna gani aka kore ta. Dama dai ta ɓata maka suna a unguwar nan. Kai ne dai baka sani ba. Saboda sai yau Alhaji Garba ya same ka da wannan magana. Amma zancen ka kala-kala ni na ji, Nafisa ma ta ji. Kawai dai muna shakar faɗa maka ne, Saboda baka yarda da komai da aka faɗa maka akan Huriya. Duk da haka dai ba zan ce ka kore ta ba, domin in ba ta gidan sai ya fi wannan. Huriya ta kalle ta tana kuka. Haba Hajiya, ki ji tsoron Allah ki riƙa faɗa gaskiya. Ba na zuwa ko ina sai gidan su Husna. Ita ma ba kullum ba. Wallahi ban taɓa zuwa gurin kowa na zagi affana ba. Hajiya Kaltuma ta rufe baki. La! Ke ni da nake miki yaƙi saboda kar a kore ki? Shine zaki dubi ido na ki ce in ji tsoron Allah? Dan na faɗi gaskiya? To da can tsoron ki nake ji ne? Alhaji ka ji min wata magana kuma. Hafa ya miƙe tsaye yana ƙoƙarin fusge ƙafarsa, domin ransa a matuƙar ɓace yake. Huriya kuma ta ƙara riƙe ƙafar, har sai da ya ɗago fuskarta ya ɗauke ta da mari. Ba za ki sake min ƙafa ba? Ki tafi can gurin wanda kika ɗauka ubanki, ki zauna a gidansa. Kuma daga yau sai yau, ban yafe miki ba idan kika ƙara furta wata kalma mara daɗi akan Hajiya. Ba zan saka bakina ba, kar ki rufe ni da duka. Huriya ta fashe da wani sabon kuka mai tsima zuciya, ta kwanta a gurin tana ba Abba haƙuri, amma bai saurare ta ba ya ficewarsa. To sai ki tashi ki koma gidansu ƙawar taki da kuke munafurcin tare. Dama Allah kaɗai ya san zagin da kuke min. Uwarta ma ai 'yar gidan iyamu ce, kin ga za ta fi jin daɗin riƙe ki. Huriya ta ɗago ta haɗe hannayenta. Don Allah ki yi haƙuri, ki ba Abba haƙuri. Wallahi ban kai ƙarar ku ko ina ba, kuma ba zan zauna na zage ku da kowa ba. Yanzu dai ki tashi ga ƙofa can ki fice min daga ɗaki. Kuma idan ba kya son fushin abban ki ya ƙaru, zai fi miki kyau ki bar gidan nan. Idan ma gurin ƙawar taki zaki koma sai ki koma. Idan kuma kina son ƙara janyo wa kanki wata matsalar ne, ga fili ga mai doki. Ta ƙarasa tana nuna mata ƙofa. Huriya ta miƙe tsaye ta fice daga ɗakin tana kuka sosai. Ƙasa ta sauko, a nan ta haɗu da Kairi da ke zaune ta haɗe rai. Ya Kairi, don Allah ki ba Abba haƙuri, don Allah, wallahi ban kai ƙararsa ko ina ba. Kairi ta fusge hannunta. Wannan ya zama karo na ƙarshe da Fadil zai ce ki ɗauko masa wani abu ki ɗauko. Banza mai zubin karuwai. Kowane namiji kin san yadda zaki ki ja hankalinsa gare ki. Ta tashi daga gurin ta nufi hanyar sama. Huriya ta bi ta da kallo, hawayen da ke mata zuba suna ƙoƙarin katsewa. Ita kuma yanzu kishi take da ita kome. Kuma dai ita da uwarta suka shirya mata duk wani ƙulle-ƙulle a gidan. Ta juya ta fuskanci ƙofa ta fara takawa har ta fice. Ɓangaren su Namra ta nufa. Ko da ta shiga falon babu hawaye a idanta, don haka babu mai sanin ta yi kuka, sai idan an kalli idon nata da kyau. Ba tare da ta tsaya kula da kowa na falon ba, ta nufi sama, sai Momi ta kira ta. Huriya! Ta jiyo, sai dai bata ɗaga kai ta kalle ta ba. Me yasa kika kai ƙarar babanki gurin mahaifin su Husna? Ko da na faɗa bai zama lallai ku yadda ba, amma ni ban kai ƙarar Abba ba. Ban san dalilin mahaifinta na samun Abba da maganar karatuna ba. Allah ya kyauta, iya baki dai yana da kyau, amma Allah kaɗai san irin zagin da zaki ja mana. Huriya ta juya ta ci gaba da tafiyarta, sai da ta isa bakin ƙofar ɗakinta sannan hawaye suka zubo mata. Ta murɗa ƙofar ta buɗe ta shiga, sai ta samu kanta tsaye tana fuskantar madubin da ke gabanta. Wata mace mai kama da ita take gani, mai tsananin rauni da damuwa. Cikin zuciyarta take hangowa mai cike da kunci da baƙin ciki. Takawa ta kamar mai koyon tafiya, ta isa gaban madubin da ke ɗakin tana kallon innocent face ɗinta. Rarrashi nake so, babu mai mun. Gata nake nema, na rasa shi ta ko'ina. Rayuwa a gidan da babu uwa akwai wahala, ko da tana raye. Farin ciki neman gagara ta yake. Wani laifi na aikata wa kowa yake ta tsanata? Dan wannan abin har ya kai Abba ya kore ni? Kuma babu wanda zai bashi haƙuri? Magana take da kanta tana kallon kyakkyawar fuskarta da ke zuba a cikin madubin. Ba komai yake buƙatar kuka ba Huriya. Wani abin jajircewa yake buƙata. Ki ƙarfafa kanki gwiwa, ki goyi bayan kanki, sannan kuma ki saurari zuciyarki. Idan babu mai ƙaunaki, ki ƙaunaci kanki. Nuna musu za ki iya, kar ki ƙasa a gwiwa. Wata rana ke uwa ce, irin wannan matsalolin ke za ki magance wa ‘ya'yanki. Wani ne ya kamata a ce ya tsaya a gefenta ya faɗa mata wannan. Aka san haka zuciyarta ce ta karanta mata karatun da a yanzu ta shirya ɗaukarsa. Domin a yanzu ne idonta ya buɗe, zuciyarta kuma take ƙoƙarin waraka da rauni. Ta saka hannu ta share hawayenta na dama zuwa hagu, sannan ta yi murmushi. Ta juya cikin kuzari ta fara haɗa kayanta. Abubuwan da ta san za ta fi buƙata ta haɗa. Ta ɗauki ƙur'aninta, ta fito daga ɗakin. Ta fara sakowa a hankali, sai da ta sako falo sannan ta kalli Momi, ta ce, "Momi, zan tafi." "Ina?" Momi ta dube ta da mamaki. "Ina? Abba ya ce na bar masa gidansa." "Saboda wannan abin?" Huriya ta yi shiru bata ce komai ba. Momi ta tashi tsaye. "Ina zuwa. Ki bar gidan ki tafi ina?"
Ta nufa hanyar da za ta sada ta da ɓangaren Afa. Kamun ta ƙarasa, Huriya ta ce, "Momi, ko kin tafi ba zai haƙura ba. Ransa ya ɓaci sosai." Momi ta jiyo. "Dama na san za a rana. Yadda Kaltuma ta kori uwarki, wata rana sai ta kore ki a gidan nan. Ke ma kuma ba kya jin magana. Tunda kin san halin mahaifinki a yanzu, ai ya kamata ki kiyaye. Ke ma me na zuwa ki tseguminsa a wajen ƙawarki har magana ta dawo kunnensa?" Huriya ta sauke kanta ƙasa. Ita kanta bata san yadda za ta warware wannan abun ba, balle kuma su da suke kallonta a munafuka. Namara ta sauko riƙe da leda ta miƙa Huriya da ke tsaye. "Gashi, Ethiopian ya ce a baki." Huriya ta kalle ta, tana tsammanin za ta taya ta jimamin korata da Afaye ko ta tausaya mata, amma ba ta ga alamar ko ɗaya a fuskarta ba. "Ki riƙe, na bar miki." Ta juya da kayanta ta ci gaba da tafiya. Sai da ta fice daga ɓangaren momin, sannan hawaye ya cika idanunta. Duk da ta so ta hana su zubowa, abin ya gagare ta, domin ba ta da iko da hawayen a yanzu, hasali ma su suke da iko da ita. Har ta isa gate, masu gadi suka buɗe mata suna tambayar ta lafiya. Ba ta hararo babban dalilin Afa na korarta a gidan ba. Idan ma mahaifin Husna ya same shi da zancen, bai kamata ya kore ta ba saboda wannan. Tana tafiya tana ƙarfafa a kanta gwiwa, hawa yana zubo mata. Har ta isa babban titin da ke Sokoto Gusau Road. A gurin ta tari Napep ta hau. Zuciyarta bata raya mata zuwa ko ina ba sai gidan kakarta mai ƙaunata, Hajiya Binta. Hajiya Binta da ke aikin dama shuwaka ta ɗigo ta kalli Huriya, wadda shigowa ta kenan da kaya niki-niki. "Subhanallahi, Huriya, lafiya?"
Abba ya kore ni, Hajiya.
"Kora? Kora fa kika ce, Huriya?" Ta ɗaga kai, idanunta na zubar da hawayen da bata son zubar su, sai dai kuma bata isa ta hana su zuba ba. "Me kika masa?"
Ƙawata ce ta yi.
"Kuma a gidan aka rasa wanda zai wani abu akai har kika fito?"
Hajiya, mai Napep yana waje yana jira na.
Hajiya ta sauke ajiyar zuciya. "Shiga ɗaki ki ɗauko kuɗi a jakata ki kai mishi." Huriya ta nufi ɗakin. Bata daɗe ba ta fito riƙe da 1000, ta fice ta sallami mai Napep ɗin. Sannan ta da ta zauna kusa da Hajiya Binta.
Hajiya, yanzu kowa baya so na a gidan nan. Ban san me nai ba, kowa ya tsane ni.
Hajiya Binta ta buɗe roba gishiri ta ɗiba kaɗan ta zuba a cikin shuwaka da ta dama. Ta ɗauka ta sha. Sannan ta kalli Huriya ta ce, "Nasara ce take tare da ke, jikata. Duk gurin da kika ga tsanani yayi yawa, to wani alheri ne babba zai taho. Wataƙila nan gaba sai kin zama wata abar kwatance a cikin familin ku. Duk sai kin fi su ɗaukaka da nasarar rayuwa. Kar ki ji komai a ranki, Huriya, balle wannan abin ya dame ki." A lokacin ne wani kukan shagwaɓa ya rufe Huriya, ta taɓe baki tana kallon kakarta a bar ƙaunarta.
Hajiya, ai ya ce ba zan yi karatu ba, wai ba da yawun bakinsa ba.
Idan yana takamar haihuwar ki, shi ma ai haihuwarsa akai, kuma wanda haife shi yana raye. Kina can ma nake miki, balle kin dawo guri na? Ba dan gidan mahaifinki ba ne, ai da sai na ce haka yafi. Dama na yi na yi bar mun ku na riƙe kuke da Hammad ya ki. Yanzu kuma kin ga ai ya kore ki da kansa. Huriya ta kwanta a jikin Hajiya tana zuba shagwaba kamar ba ita ba.
Cewa ya wai na tafi gidan su baban ƙawata na zauna saboda.
Hajiya Binta ta girgiza kai cike da takaici bayan ta gama sauraron dalilin korar da aka yi ma Huriya. Kin yi tunani da baki tafi gurin iyamu ba a wannan yanayin. Sai abin ya ƙare mata yawa a zuciya. Idan ma za ki faɗa mata sai ki ce mata ni na da ke gurina.
Shi yasa na taho nan ai.
Kin kyauta, dama ina neman aboki ya zama. Shi kuma Allah ya warware masa duk wani abu da yake cikin kansa. Gaba ɗaya an juye masa hankali, ya canza kamar ba shi ba. Gidan nan ma fa sai ya ɗauki wata 3 bai zo ba. Kiran waya kuma sai idan na kira shi. Babu ruwansa da kowa sai Kaltume. Gaba ɗaya ta ɗauke masa hankali sai abin da ta ce yake yi.
Kuma ni ban ce babanta ya masa magana ba fa, Hajiya. Ni ban sanya aka yi babanta ya ji ba.
Wataƙila ta tausaya miki ne sai ta faɗa mishi da kyakkyawar niyya. Shi kuma ya kasa fahimta abin. Dama ai kowa ya zai ji haushi, amma bai kamata idan ya rufe har haka ba. Maraicinki ya kamata ya duba. Yanzu da baki da ni ko baki da uwa a raye, sai dai ki koma wani gurin ki raɓe, gurin ƴan uwa, ko kuma waɗanda baki haɗa komai da su ba. Ta gyara kwanciyarta a jikin Hajiya.
Allah ya sa ina da ke.
Hajiya Binta ta yi murmushin da ke ƙara bayyana tsufanta, ta shafa kan Huriya.
Kada Allah ya raba mu sai na damƙa ki ga miji mai amana, Huriya.
Amin. Ta amsa tare da rufe idanta tana dariya. Ja'irar yarinya, wato hada cewa amin ko? Ta sake yin dariya sosai, sannan ta tashi ta ɗauke kayanta ta shiga da su ɗakin Hajiya. A'a, ɗaki daban zami, wa ke zama da kishiya ɗaki ɗaya? Dole ne ki haƙuri da ni Hajiya, ɗaki ɗaya za mu zauna. To aje kayan ki fito ki ci abinci. Na san cikin nan naki yana nan ɗauke da yunwa.
Kusa da gadon Hajiya Binta Huriya ta aje kayanta, sannan ta cire hijab ɗinta ta jefa a kan gadon, ta juyo ta fito. Hajiya, me aka dafa miki? Zai wuce tuwo ne, Huriya, kin san abincin tsufa ai ba kamar ku ba. Idan ma ba kya son tuwon, ki shiga kicin ki dafa indomi. To, ta amsa, sannan ta nufi hanyar kicin ɗin. Nan da ta shiga bata fito ba har sai da indomin tata ta dahu, ta zuba a plate ta ɗauko ta fito. Aje plate ɗin ta yi a daidai shigowar Yasir falon, hankalinsa a tashe. Yana ganin ta ya dafe zuciyarsa, ya nemi guri ya zauna. Kin ɗaga mana hankali. Na je gidan Amma ba kya can. Na dawo gidan su suna aka ce wai biki zo ba. Na ɗauka wani gurin kika tafi. Allah ya sa dai baka ɗaga iya ma hankali ba, dan ba su san abin da ya faru ba. No, na je gurin ne in a way. Ban faɗa musu abin da ya faru ba. Daɗina da kai akwai hankali. Ka kyauta. Huriya ta dube shi. Yaya, ina yini? Lafiya ƙalau. Shi ne kika kama hanya kika taho a madadin ki kira ni? Ya ko na kira ka Abba ba zai saurara ba, saboda ransa ya ɓaci sosai. Kuma ba ni da wayar da zan kira ka ma. Duk gidan nan ki rasa wayar da zaki ɗauka ki kira ni? Hajiya Binta ta shiga tsakani, ganin kamar Yasir yana neman ya maida abin fitina. A'a, ba haka ba ne. Ita kanta bata cikin hayyacinta a lokacin da ta baro gidan saboda tashin hankali. Ta ina za ta tsaya neman wayar kama? Kuma kana jin tana faɗa cewa ya yi fushi ba zai saurara ba. Tsohuwa, kawai ƙoƙari kike ki kare ta. Amma da ta kira ni ai ba za ta baro gidan ba. Yanzu da wani abin ya same ta fa. Laifin waye, ba na mahaifinka ba? Akan me zai kora ta a dare ya ce ta tafi ta bar masa gida, kamar wadda ta yi wani cikin shege? Ita ma ai da laifinta. Hajiya ta faɗa min duk abin da ya faru. Ta yaya za ki zauna kina gaya wa ƙawa ƙarya da gaskiya? Ba gashi na yanzu mahaifinta ya ɗauko ƙafa ya zo yana faɗa Abba wani zancen banza ba? Hajiya ta taɓe baki. Uwarka kuma dai ai ba za ta faɗa maka gaskiya ba. Ƙarya da gaskiya za ta faɗa maka, saboda ka yarda da ita ka ƙaryata Huriya. Ai ka san ba san Huriya take ba. Haba Hajiya, wace irin magana ce wannan? Wannan ai haɗin faɗa ne. Sai ki haɗa Huriya da Hajiya ta ɗauka ko gaske ne. Yasir, kai ma ka sani, da Kairiya ce ko Salma ko Rumana aka kora a gidan nan, kana ganin Kaltuma za ta yarda ta fito a dare kamar wannan? Ai sai da na yi mata magana, ta ce min ita bata san fitar Huriya ba. Hajiya ta taɓe baki, Huriya kuma tana cin indomi ziri-ziri. Yasir ya miƙe tsaye. Ko da a ce Hajiya Kaltuma ƙarya ta faɗa masa, ba zai so ya nuna a gurin da ake zargin mahaifiyarsa ba. Domin komai lalacewarta mahaifiyarsa ce. To alhamdulillah dai tunda tana nan, ni zan tafi, idan Abba ya huce sai na dawo na ɗauke ta. To a gaida gida. Hajiya Binta ta faɗa tana raka shi da kallo. Huriya ma ta ɗago kai ta kalle shi. Yaya, sai da safe. Sai da safe. Ya amsa ba tare da ya juyo ba. Ina za ta faɗa maka gaskiya? Wannan Kaltuman dai ba baki ne mata ba, amma da wahala ta gama lafiya. Hajiya ta faɗi bayan ya fice. Huriya dai bata ce komai ba. Ta cire hannunta daga taliya tana kallon wani gefen na daban. Zuciyarta na raya mata yayanta ma ya yi fushi da ita yanzu. Washe gari. Barka da safiya na mura. Fatan kin tashi lafiya. Ya su mama da daɗi and my beautiful young lady. Hope kowa yana lafiya. A miƙa min gaisuwa gurin Gimbiya, please. Ta ajiye wayar a hankali bayan ta gama karanta saƙon ta manhajar WhatsApp ɗinta. Sai ta nufi wundanta ta buɗe labulan tana kallon ƙasan bene. Zuciyarta na gabato mata da wani abu na rashin daɗi da bata san dalilinsa ba. Me yasa za ta ji haka? Shi ne abin da ya fara zuwa mata a rai. Dama ai bai ce yana son ta ba, balle har ta ce ya koma gurin ƙanwata ne. Amma da farko alamu sun nuna ni yake so. Wata zuciyar ta faɗa mata. Ta kai hannu tana taɓa ƴar ƙaramar sarƙa da ke wuyanta. Yana yawan tambayar Huriya, amma ban yi zaton ita yake so ba. Ko kuma dai ya juya kanta ne saboda ya ga ta fi ni kyau. Sai kuma ta jiyo tana kallon ɗakin kamar wani baƙonta. Sai sake-sake take a ranta. Ba laifi ba ne don ya so Huriya, domin bai furta mata so kai tsaye ba. Amma me yasa take jin wani abu babu daɗi? Saboda ta fara sabawa da shi kwana biyu, da kuma yadda yake magana da ita, gashi da saka nishaɗi da iya kula da aiki, ko kuma saboda tana tsammanin ita zai ce yana so ne? Ta bar jikin wundan, ta nufi gurin da ta aje leda da ya kawo Huriya. Ta buɗe leda ta ciro wayar tana dubawa. Irin wayar momi ce sak daga kala har model. Ta sake saka hannu cikin leda ta ciro saitin turare masu ƙamshi sosai. Sai da ta shaƙi turaren, sannan ta mai da komai yadda yake. Ta nufi wayarta ta ɗauka ta rubuta masa amsa. Bata karɓi komai ba. Na yi try amma bata karɓa ba. Ta ce na aje maka. Ta lallai fa ana wata ga wata.
Da farko dai zan iya cewa gara da aka yi haka. Ko ba komai, Huriya ta samu ta bar wannan matsanancin gida, ta koma inda za a tarairaye ta a kula da ita. Amma kuma tsakaninta da Namra fa. Kun san fa zuciya. Namra ta ƙalla faranta akan sarauta. Yanzu kuma ya ce Huriya yake so. Ƙaƙa kenan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.